Wanda AP Hausa TV Abuja suke gabatar muku da shi. Wanda a koda yaushe wannan shirin yana shahara wajen zaƙulo muku manyan mutane shahararru wanda sunan su ya shura a harkar sarauta, inda a yau za mu tattauna da mai martaba Alhaji Yakubu Bello as Ardo of Oyo State, inda za mu ji daga bakin shirin kai za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma matsayinka a wannan fada.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Yakubu Bello, Ardon Arɗoɗi na jihar Oyo.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka.
So, tarihi na yana da tsayi, sai dai in ɗan taƙaita. Don saboda ni a matsayina da Allah ya sa ni Bafilatani ne, kuma makiyayi. Don a lokacin da na tsinci kaina a yanayin da nike, ban yi tsammani zan samu kaina a wannan yanayin da nike. Saboda iyayena sun haife ni a makiyaya, suna bin dabbobinsu. Tun daga arewa suka taso har suka zo wannan ƙasan. Ainihi nan na tsinci kaina tare da su. Kuma a wannan lokacin, a yanayin ina bin shanu ina kiwo, har na zamana da na taso na je makarantar allo a Niger State. Kuma na dawo. A yanayin haka aka zo aka bani shugabancin Miyetti Allah na Oyo State. Na yi wannan, na riƙe wannan muƙamin shekara 8. A cikin wannan muƙamin aka bani sarkin Fulani na Oke Ogun, local government 10. Ina cikin wannan sarautan, sannan Alaafin kafin ya rasu, ya zo ya bani Ardon Arɗoɗi na Oyo State gaba ɗaya, akan yani ganin ƙoƙarin da na yi da jajircewa a ɓangaren tsaro a ƙasar Yarbawan nan. Na zo na samu na ci wannan sarautan ta Arɗo, kuma godiya nike, kuma an samu zaman lafiya a wannan jiha. Ba gunda zan ji wata magana ta ɓangaren security da zan sa baki, kuma insha Allahu za a samu maslaha a mutanenmu ta ɓangaren Yorubawa, ta ɓangaren Fulaninmu. Komai na tafiya daidai.
Ranka ya daɗe, ga shi bayan masarauta kuma ce kamar yadda kowa ya sani. A fannin kasuwanci, za mu so mu ji takaitaccen tarihin ka wannan kasuwa.
To, wannan kasuwan, wato kasuwa ƙungiya ne muka zo muka haɗa wannan kasuwan. Kuma Allah ya zo ya tabbatar da ita. Mun sha gwagwarmayawa ga wannan kasuwan. Kuma Allah ya yarda kasuwan ta zauna. Mutane yanzu suna cin albarkacinta. Dama da hauni. Waje da waje mutane suke fitowa su zo wannan kasuwa kuma su samu alheri. Su ci su koma gida. Wasu kuma nan ɗin suke.
Ta fannin dabbobi, a me kuka shahara? Wannan kasuwa da me shi ta shahara? Ta fannin kawo dabbobi, wane dabbobi ta fi kawowa?
To, kasuwan nan dai tana kawo shanu, tana kawo raguna, tana kawo tumaki, ana kawo kaji. Yawancin mutane 'yan sana'a wanda suke kawo kasuwanci, hatsi ne da abin nan maganin sayarwa duka suna kawowa.
Ko aƙalla mutane nawa ne a ƙarƙashin wannan kasuwa?
A kasuwan nan mutanen da suke a cikin wannan kasuwan ba, in na ce zan gaya maka adadinsu, ba zan iya sani ba. Suna da yawa.
Mai martaba, ga ka basarake ga kuma ɗan kasuwa. Shin wane irin ci gaba kake bayarwa yankinka da kuma al'ummar da kake jagoranta?
Ban ji ba.
Ka basarake ga kuma ɗan kasuwa. Wane irin ƙoƙari kake na kawo ci gaba wa al'ummar da kake jagoranta?
Eh to, wannan wato yanda mutane wanda suke ƙarƙashi nan, godiya ni nike, don saboda duk mutanen da muke tare da su nan, insha Allahu sun samu ci gaba kuma akwai zaman lafiya. Duk wanda ya shigo nan zai samu rabonsa. To saboda haka fata alheri nike, wanda kuka zo kuka same mu lamin lafiya, godiya nike gare ku.
Ranka ya daɗe, ko me ya fi kawo muku koma baya? Me ya fi kawo muku koma baya?
Eh, koma baya, abin da ke kawo mana koma baya akwai ta ɓangaren gwamnatin Oyo. Don saboda cikin wata nawa da suka wuce sun kawo ta ƙungiya ta Rule of Law wanda yake ta shafi makiyaya kuma ta shafi 'yan kasuwanni. Don wannan shi ke kawo koma baya. Don shi makiyayi yana zaune ga dabbobinsa, in bai ɓanna ba ruwansa da wani Bayarabe. In kuma ɓanna ya yi, kaga shi mai gona zai zo ya kawo kuka gare shi ko ya kawo ƙara, a zo a gyara. To wannan ƙungiyar da suka kawo ita ta kawo mana koma baya, don saboda in suka je suka yi ƙara gare su, za su taso su zo su samu makiyayi Bafilatani su kama dabbobinsa su kai Ibadan sakatariya su je su riƙe wannan dabbobin. In baka da ƙarfi, baka da yadda za ka karɓo wannan dabbobin, sai dai su je su saka dabbobin nan a asusun gwamnati. To kaga wannan muna kuka ga wannan irin wannan dokar da suka kafa.
Ko me kake ganin zai kawo mafita akan haka?
Mafita wannan a gwamnati ne za ta tsaya ta taimaka mana.
Wane kira kake da shi ga gwamnati?
To gwamnati na kira ga wannan gwamnatin, irin wannan da suka yi, don Allah gwamnati ya tsaya mana. Don saboda yawancin wasu, wani na da ƙarfi, wani bai da ƙarfi. Don satin da suka wuce ai sun kira meeting a Ibadan, amma ni ban samu halartar wannan meeting ɗin ba. Amma ciyaman namu na Miyetti Allah, Ciyaman Jijji, ya halari wannan taron, da national chairman shi ma ya halarci wannan taron, saboda sun yi magana yadda ya kamata ga wannan zaman. Sun yi magana akan lokacin layyan nan, akwai wanda suke ɗauko dabbobi daga arewa suka kawo. In suka kawo wannan dabbobi, in suna sai da wannan dabbobin a hanya, za a riƙa kama su. In an kama su, gwamnati za ta riƙe wannan dabbobin. To kaga wannan duka akwai abin da ke kawo ci baya. Wanda ya zo don ya samu abin da zai ci, kaga sai a kama shi a ci shi, kaga abun bai yi ba. To saboda haka ina faɗi ga mutanenmu, kowa wanda ya kawo dabbobinsa ya yi hattara ga shigowa, ya yi taka tsantsan, don saboda kada a cutar da shi.
Ranka ya daɗe, ga sallah tana zuwa. Ga dabbobi sun wadata a kasuwa, ko me za ka ce game da wannan kasuwa?
To dabbobi ga su nan dai sun shigo, kuma za ku isa wajensu za ku ga irin dabbobin da aka kawo. Saboda haka yadda suka kawo dabbobin, masu saya su zo ko dare ko rana za su samu.
Kowane irin nau'in.
Kowane irin nau'in dabbobi za su samu a wannan kasuwa, insha Allah.
A ƙarshe, mai martaba, wane kira da jan kunne kake da shi ga al'ummar da kake jagoranta, musamman matasa?
To ga wannan faɗin da zan yi, wato magana na farko dai, a nemi zaman lafiya da haɗin kai ta ɓangaren security, kowa ya yi taka tsantsan saboda sallah ta gabato. Kuma akwai magana yaranmu matasa wanda suke fitowa sallah, kowa ya yi taka tsantsan saboda a wannan yanayin rashin tsaro ba ma so irin haɗuwan nan da ake yi. Kowa ya yi sallansa wato a gida. In kuma ka shigo, ka yi taka tsantsan ga wannan fitowan da ka yi, saboda kada doka ta ka taka doka. In ka taka doka, doka za ta kama ka.
Ko za ka faɗa da Fulatanci, ranka ya daɗe, wannan abin da ka faɗa? Jan kunne.
To jama'a, assalamu alaikum. Inde Alhaji Yakubu Bello, arɗo arɗoɗi na jiha Oyo. Haala ka ngonmi mi haala e suudu rediyo ɗo. Julɓe ngaroy. Jama'aare wurtoytooɓe julɓe. Ɗum waɗa ɗum nattowa siire. Ɗum waɗa bakaca dow ko haana. Ɗum ɗon ɗum huga Allah kowa kiyayo. Don e siire nde wato shiya tsaro naatoy. To non no ɗum naatiroy, kowa waɗa taka tsamtsam e naatoyki. In wari anda ko waɗata. Kowa anda ko waɗata. Ngam jonde jam ni darteten e leydi ndi. Siire nde ni en ndaari en ngi'i tsaro ɗum wato nder balɗe jawtuɗe e woodi nattoyɓe ɓe keɓa sa'a. To non bo no ɓe keɓira sa'a, enen sukaaɓe meɗen sai anden ko ngatten. Ngam to ɗum goɗɗo wuja goɗɗo. Jama'aare, salamu alaikum.
To gashi yau wannan
fadan sarkin gari yau an sai zai shigo. Zai zo ya kawo mana ziyara na murnan sallan nan da ta shigo. Zuwa anjima bayan sallan Juma'a, insha Allah zai zo kuma muna maraba da shi. Insha Allah.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da mai girma Arɗon Fulani na Oyo State. Ranka ya daɗe, ga masu wanda ya kalli shirin yana sha'awar mu'amala da kai ko ta fannin neman shawara ko kuma ta kasuwanci, akwai hanyar da zai bi don samun ka?
Insha Allah za a same ni. Za a same ni ko da wani lokaci.
Kamar wace hanya za a bi?
Ha?
Kamar wace hanya wanda ya kalli shirin nan zai bi don samun ka?
Ko da yaushe lamba ta a ajiye take. An neme ni za a same ni.
Za mu so mu ji lamba.
Lamban 08038647903. Lamba MTN kenan. Yawwa.
Sunana Chief Alhaji Abubakar Ɗan Garba, wakilin mai martaba Sarkin Sasa Sardaunan Yamma. A nan ana wakiltar local government 11 a Oke-Ogun. Kuma ni ne mataimakin board of trustee na wannan kasuwa da muka haɗa ƙabilu biyar, muka sai wannan hili, muka yi wannan kasuwa, muka yi shari'a ɓangaren gwamnati da ɓangaren talakawa. Kuma Allah taimake mu muka yi nasara. Allah ya ƙara masa lafiya a kan arɗoɗi na ɗaya. Ni kuma mai magana Chief Alhaji Abubakar Ɗan Garba Ahmed, wakilin mai Sarkin Sasa na Yamma, Sardaunan Yamma na Oke Ogun, ni ne mataimaki ne. Kuma duk ala kulli halin, Yakubu ya taka rawar gani. Ni ma kaina ma na taka rawar gani don mun nemi zama lahiya a kasuwancin da muka kafa. Fulani, Hausawa, Tibi, Idoma, Yarba, kai kowane yare ya zo a ci amfanin kasuwa ta shanu. An ce Iseyin General Market, ma'ana General Market duk abin da gana maka saida, ka kawo ka saida, mutum ne ba saidawa, duk abin da aka saidawa a wannan kasuwa an kawo shi. Don haka mun wa Allah godiya, wannan kasuwa tana da shekara 15 yanzu da kawawa zuwa 16 muke cikin ta, Allah ba 2027. Don jama'ar da muke a nan wurare daban-daban. Ni a mutumin jihar Kebbi nake, kuma a jihar Kebbi, Najeriya, ina ƙaramar hukumar Maiyama Local Government a Najeriya. Ni sunana Ɗan Sarki, jikan sarki. Sarkin ubana shine Sarkin Kabi Alhaji Azzaka Bawa Ƙaraye, Sarkin Kabin Jega. Don haka ni mai magana ni ne Chief Alhaji Abubakar Ɗan Garba Ahmed Ruwan Fili.
Orúkọ mi ni Umaru Yusuf Yar'Adua. So ọ̀rọ̀ tá a sọ ní Fúlàní iná la tún sọ ní Yorùbá, torí àwọn ẹnìkan tí ò bá gbọ́ Fúlàní àbí tí wọn ò gbọ́ Haúsá. Ọjà wa Kárà Ìsanyìn, ẹni tó bá fẹ́ ra màálù ní ńlá ni kékeré ni, kó máa bọ̀ wá. Yóò ríra lówó pọ́ọ́kú tí ó tún tà tí ó jèrè. Tó bá sì fẹ́ ṣènáwó àbọ̀ fẹ́ ṣàna, ó fẹ́ sọdún, ẹran ńlá ń bẹ, kékeré wà, àgbò wà, òrúkọ wà, gbogbo ẹ̀ kéékèèké àti ní ńlá tágbára rẹ̀ bá ká, tó bá ti wá sí Ìsanyìn yóò rí. Tí máa ń bọ̀ láti Àríwá, kó sọ̀ l'Ógbómọ̀ṣọ́, kó wọ ọkọ̀ Ìsanyìn. Tí ń bá ń bọ̀ náà, kó sọ̀ ní Ọ̀yọ́, kó wọ ọkọ̀ Ìsanyìn. Tí ń bá ń bọ̀ láti ilẹ̀ Íbò, kó sọ̀ ní Ìwó Road, kó wọ ọkọ̀ Ìsanyìn. Lágbára Ọlọ́run, tó bá ti dé bí kékeré ló fẹ́, ní ńlá ló fẹ́, yóò rí lọ́dọ̀ wa. Àwa nọ́mbà ẹni tí ó pè, ó lè pe nọ́mbà mi 08068041279, 080 sí Umaru Yar'Adua bẹ́ẹ̀.
Muna ina ne nan?
Minon ɗo Iseyin, Kara Iseyin.
Ga kasuwa na sallah ya fara, me za ka ce game da kasuwa?
Na ɗo luumo julde fuɗɗi.
Min ngoodi bo murna kowa to woni fu wara e sooda luumo muɗum. Matsala gon fu wala e maggo. Baala o yiɗi, gaari o yiɗi, nagge o yiɗi, to o wari Iseyin fu o heɓan insha Allah. Hirange o yiɗi fu, insha Allah o heɓan. Mawɗi woodi, ɗiɗi woodi, tati woodi, fu ko mawni ni daga pettel faa deydey ko o yiɗi fu, insha Allah o heɓan de. Anna laawol daga to wari Ibadan, ƴamana Iseyin. To wari Oyo, ƴamana hanya Iseyin. To wari Ogbomoso, ƴamana hanya Iseyin. To wari ɗo fu, to yiɗi yi'ugo min, nodda namba min Umaru. O MTN 081, 080 kai, 68 04 1279, 080 68 04 1279. So,
Min woni Gaago. Mi woni ƙarƙashin Sarkin Fulani Yakubu, Arɗo Yakubu. Kuma min gettimo e Kara ɗum. Kuma daga Kara wurtoy mi nani belɗum Sarki Yakubu Bello Iseyin. Imo jogii jama'aare, imo jogii talaka'en makko. Allah Laamiɗo ɓeydanamo barke, Allah suddanamo asiri, Allah ɓeydanamo mangu. Ngam minon daga o waɗi laamu, daga Kara wurtoy, e Fulfulde, e Hausanko'en, e Yorubaaji, e kabila. Wallahi mi nani belɗum laamu Alhaji Sarki Arɗo Yakubu. Allah ɓeydanamo jamu, Allah ɓeydanamo juutal balɗe. Minon min ngodanake Allah, min ngodanake mo daga o waɗi shugaba. Min ngala matsala leydi amin Iseyin.
Na Nura Abubakar Ɗan Masanin Oke Ogun.
Da ke
yankin yammacin Ibadan. To, ina da
Yanzu gashi a kasuwar, yau muna kasuwar.
Muna nan kasuwar Kara, Iseyin.
Wacce take ci?
Eh, tana ci ranar Juma'a. Ranar Juma'a ko da yaushe tana ci, kuma kasuwa, masha Allah, tana ɗaya daga cikin manyan-manyan kasuwan da suke cikin wannan yammacin Ibadan, Oke Ogun kenan. Wannan kasuwar babbar kasuwa ce, kuma tana ci, kuma gaskiya mutane na taro fiye da tsammani. Domin tana daga cikin kasuwanni waɗanda mutane ke ji da su a nan Ibadan, ba ma Oke Ogun ɗaya ba. Kuma gaskiya wannan kasuwa Allah ya ba ta albarka da jama'a fiye da tsammanin mutane. Ka gane ta nan, ina jin za a sa ta cikin kasuwanni a arewa waɗanda baka tsammana ba, domin babbar kasuwa ce. Kuma yanzu sallah ta gabato, za ka ɗora ganin mutane sun dinga kawo shanunsu fiye da tsammani, da kuma masu buƙata irin hidimar sallah duk za ka ga suna dinga ɗauko shanunsu suna kawo. Wanda zai iya kira sunana da namba ta Nura Abubakar Ɗan Masanin Oke Ogun, 080 66 54 22 08, 081 21 37 11 86. Wannan Airtel ne na farko, kuma MTN ne.